Ba haife mu ba suna wasa.
Suna wasa.
Har ya zamanto wasu ma muna gida muna ganin suna yi, har ya zamanto mu ma mun fito yanzu. Daga mai yin dambe ne ya tashi ba naira, wani ya yi dambe ya ƙare bai aje komai, wani ya yi dambe auren ma ta gagara. To yanzu kuma Allah ya kawo ci gaba.
Fiye da na baya.
Fiye da na baya. Saboda mene ci gaba? Duk inda aka ce ma duk wata kana da albashi 250,000.
A wata.
Eh, a wata ma a haɗa ma kofilin kuɗin da za a baka, mu manya mai nauyin Abun da aka gare mu ma gaba ɗaya a wata ɗaya naira 560,000.
250,000 sai ka ce ɗan ƙwallo. A wata.
A wata don nauyin 100. To kaga wannan ci gaba ne ba ci baya ba. Sannan kuma in dai akwai rai akwai lafiya, babu inda za mu je a nemi mu ba mu zo ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk wanda aka sa a harkar wasan nan bai yi ba, to fa shi maciyaci ne. Ya koma baya. Bai san hannunsa ba.
Mai Takwasara.
Ya fito bariki ne saboda bai san abin da yake aiki ba.
Na'am, Mai Takwasara mutumin ina ne?
Ni ɗan jihar Kebbi ne.
Mai Takwasara.
Bunza Local Government.
Na'am, ɗan jihar Kebbi ne kai.
Bunza Local Government ba.
To ƙwarai da gaske, magoya bayan ku idan suka zo aka yi rashin nasara, wani yakan kwana ma bai yi bacci ba saboda takaici. Wannan ƙarin gwiwa da albishir za ku yi wa magoya bayan
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To ai wasa haka ta gada. In dai kana yi yau, kana yi gobe, in ka ji daɗi yau, gobe sai ka ji ɗaci, saboda yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Arziki ma haka ne, yana iya fita a hannunka ya koma ga wanda sai ya yi mabota ka bashi. To in Allah ya sa da rabon shi ma ya take, za ka iya faɗuwa shi ma ya miƙe.
Daga baya. To muna fatan nasara kuma Allah ya ba da sa'a. Bari in karkare da kai shugaba na ƙasa kai tsaye.